Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الذين يبخلون ويأمرون الناس
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله وآتنا للكافرين عذابا مهينا. الذين يبخلون أن دورا شيئا بدلي أكن لا يحب من كان مختالا فخورا ولا يحب الذين يبخلون. Mutane ne kashi biyu, waɗannan da aka yi umarni a kyauta wa Allah, a kyauta wa iyaye, a kyauta wa dangi, a kyauta wa marayu, a kyauta wa miskinai, a kyauta wa bayi, a kyauta wa makwabta. Da aka gama sai suka kyauta musu, amma duk da haka suna ɗaga musu kai, suna musu alfahari. Wato yana ana nuna kamar yadda aka ce a bakara kenan, qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Wato in ka kyauta wa mutum, kar ka nuna masa girman kai, kar kuma kai masa gori, kar ka faɗa maganar da za ta ɓata masa rai. In ka yi haka, ka yi alfahari. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya so mutumin da zai alheri wa mutane ya komo yana musu takama, yana gaya musu maganganu marasa daɗi, yana alfahari, baya son haka. Haka yadda baya son waɗannan, kuma baya son allazina yabkhaluna, baya son kuma masu yin rowa. Wancan ya bayar amma kuma ya yi gori, ya yi girman kai, ya nuna alfahari. Allah ya ce baya son wannan rowa. Allazina nasa bil bukhli, murni da su ma su yi rowa kar su bayar. Wato duk wanda ya rowa zai wa dan uwansa wa'azi, wallahi in ka biya mutanen nan kullum su kenan, kullum in ka biye musu ka bari gobe ma wani zai zo. To shi ya hana, kuma ya hana mai bayarwa bayarwa. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, abinda Allah ya ba su na dukiya na taimako suna ɓoye shi, suna hana taimako, suna ɓoye abinda Allah ya ba su, ko na dukiya ko na ilimi. Wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi wa atanna lil kafirina azaban muhina. Gaskiya wanda duk Allah ya bashi alheri sannan ya hana ya ɓoye, to yayi butulci, yayi butulci. Wa atanna lil kafirina azaban muhina, mun tanadawa masu yin butulci ko masu yin kafirci azaban muhina, azaba wadda take mai wulakantarwa, mai wulakanci. Tunda yake sun wulakantar da alherin da Allah ya ba su. Allah ya ba su dukiya don su yi taimako, sai suka wulakantar da darajar da Allah ya ba su, ko kuma ya ba su ilimi don su yi taimako, sai suka wulakantar da darajar ilimin, ilimin ma ya wulaƙanta su.
Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina, mun shirya wa kafirai azaba mai wulakanci.
والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتيهم الله من فضله وآتنا للكافرين عذابا مهينا. والذين ينفقون أموالهم رياء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Haka kuma baya son allazina waɗannan yunfiquna amwalahum riya'an nasi, masu ba da dukiyarsu ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da annabi, ba ruwansu da lahira, sun bayar ne kurun don su yi suna, saboda su nuna wa mutane su yi riya kenan. Yunfiquna amwalahum riya'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ba su yin imani da Allah, ba su yin imani da ranar lahira, sun yi ne kawai don su yi suna. Wannan wanda ya zama haka duka, to wannan ya zama mubazzaranci kenan yake yi, yana yin mubazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, ko mai yin mubazzaranci dan uwan shaydan ne. Yunfiquna amwalahum riya an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, waɗannan sun zama abokan shaydan. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina, duk wanda aka hada shi da shaydan ya zama shine abokinsa, to wannan aboki yayi muni. Wa man yashu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk abin da kake yi ka riƙa tuna Allah kana ambatonsa don shaydan ya maka nisa, ya nesa da kai. Amma man yashu an zikirin rahmani, duk wanda ya zama ya makance ya bar zikirin Allah, nuqayyid lahu shaytanan, za mu hada shi da shaytan, fa huwa lahu qarin, ya zama abokin gwaminsa. In ka fi shi ƙarfi da ilimi da ƙwarewa ka ja shi, shi shaidan ɗin inda kake so. In ya fi ka ƙarfi da ilimi da ƙwarewa ya ja ka inda yake so. Dama in an haɗa shanu guda biyu igiya ɗaya, wadda ta fi ƙarfi ita za ta ja. Ka san ko shaidan ya fi ka tsufa, ya fi ka ƙwarewa, ya fi ka ilimi, ba za ka iya jansa, sai dai shi ya ja ka tun da ka haɗa kanka da shi. Wa man yakun shaytanu lahu qarinan fa sa'a qarina istawaza alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Duk wanda ya haɗa kai da shaidan ya raba shi da tuna Allah da ambaton Allah da ayyukan Allah, sai ya aikinsa duk na shaidan din, ya zama yana daga cikin gayyan shaidan kenan, muqaddamin shaidan shine mai kira a zo a bi shaidan, a taimakawa aikin shaidan. Fa sa'a qarina, wannan abokin gami yayi muni.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. Me zai sa su yi haka? Dan me mutum Allah zai bashi dukiya ya ce ya yi aiki da ita, in ya aiki da ita ya yi girman kai, ya ta gori wa mutane, ko kuma ya yi ba dan Allah ba don riya kawai, ko kuma ya hana gaba ɗaya? Me zai hana ya yi kamar yadda za mu ce ɗin nan, wa ma za alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir. Mutum ya zama ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, in Allah ya ba shi dukiya kuma ya ba da dukiyar saboda Allah ɗin, saboda ranar lahira. Me zai hana su yi haka? Wal yawmil akhir. Wa ma za alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Sannan su bayar da abin da Allah ya ba su. Kullum Allah yana kira, annabi yana kira, aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku imani da Allah, ku imani da manzon Allah, ku bayar da dukiya wanda Allah ya nada ku, ku ma'aji ne Allah ya nada ku akan dukiyar Allah. In kun ga bauta mai kyau ku biya inda kuɗi, in ba kuɗi kuma ku ce yanzu ba kuɗi amma ka je ka dawo, shine qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'u azan. In kuma kuka ga bautar ƙarya to kar ku biya, in kun yi haka za a tube ku daga wannan aiki, wato kun yi mubazzaranci kenan. Wato in kaga an yi A komi da komi ya cika, kana da abin da zaka bayar ka cire ka bayar, in baka da shi a lokacin ka ce ka yi haƙuri sai wani lokaci. Wa ma zalim la amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima. Allah yana sane da su, yana sane da halin da suke ciki, yana sane da abin da ya ba su. In sun ce ba su da shi, suna da shi ma, shi Allah ya sani.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. إن الله سني الله لا يظلم مثقال ذرة. Wato duk abin da ka bayar, in dai ka yi imani ka bayar saboda Allah, komi ƙanƙantarsa, to Allah zai baka ladansa, ya ninninka maka ladan ma. Allah ba zai zalunce ka ba, Allah baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu mithqala zarra, ma'anansa inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yuzlimuna. Allah baya zaluntan kowa da komai. Anan mu'tazilawa, wato waɗanda suke a cikin ƙungiyoyi 72 can, aƙidar mu'tazilawa suka ce Allah ya yi ka, kai kuma duk abin da ka ga dama ka yi. Amma in ka ce Allah ne ya yi ka, abin da kai ma Allah ne ya yi maka shi, to kana so ka ce Allah yana yin zalunci kenan. Domin in ka ce Allah ne ya sa ka ka aikata saɓon Allah, ko Allah ne ya sa ka kai zalunci, sannan ya zo ya kama ka da wannan aiki na saɓon Allah, ko ya kama ka da aikin nan na zalunci ya sa ka a wuta, to kana so ka ce Allah ya yi zalunci kenan. To wannan rashin sanin Allah ne. Shi Allah fa'alul lima yuridu ne, mai aikata abin da ya ga dama ne. Shi Allah la yus'alu amma yaf'alu, ba a tambayansa dan me kai kaza. Kaga yanzu Allah sai ya kashe mutanen duniyar nan gaba ɗaya, ba mai tambayarsa, amma kai in ka kashe mahaukaci akan titi sai a kama ka, sai a kama ka. Shi zalunci, abin da ake yansa zalunci, kayi abu akan abin da ba naka ba, ba da yardan mai shi ba, shine zalunci. Amma Allah komi nasa ne, yadda ya ga dama yake yi, komi nasa ne. Idan sun yi wannan tunani sun ce abin da yasa muka ce wallahu khalaqana wa nahnu khalaqna a'malana, Allah ya yi mu, amma duk abin da muka yi mai kyau mu muka yi, wanda muka yi mai muni mu muka yi. Don in mun ce Allah ne ya sa muka yi mummuna, to mun dangana wa Allah zalunci kenan. Mu ku ba za mu yi haka ba, in ji su can. Mu ku a namu ba za mu yi na kadariya ba, ba za mu yi na jabariya ba. Kadariya ga abin da suka ce, amma jabariya suka ce duk abin da mutum ya yi Allah ne ya sa shi. Za ka shiga ɗariƙa ne? Ɗariƙa za ka shiga? Eh? Za ka shiga wazifa ko? Wazifa an shiga ba a fita, ba a haɗa ta da wata wazifa, ko ba a ziyarta wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijaniya. Kuma za a kula da sallah ita cikin jama'a in an samu dama, a kula da iyaye a yi musu biyayya, jam'in zikirin juma'a da jam'in wazifa. Za ka iya? Na baka ɗariƙar Shehu Tijani, na baka wazifa, ka je a koya maka lazimi da wazifa da zikirin juma'a din. To mu namu tsakanin jabariya, su kadariya ba su san Allah ba, domin sun mai da Allah kamar mai kiran motoci. Makerin mota shi ya kera ta, amma yanzu bai san halin da take ciki ba, tun da ya sayar bai san abin da take ciki ba. Amma shi Allah tun bai yi ka bai ke tare da kai, wa qad khalaqakum atwaran, yana tare da kai, ya ta ƙara kai, ta ƙara ka har ka zama jinjiri, ya fito da kai, ya ta ƙara ka har ya kai ka inda yake so, ya kashe ka kuma ya bi ka a cikin kabarin ma, ya rubar da kai, ya rubar da kashinka, ranar tashi ya tashe ka. Allah ba zai rabu da bawansa ba. Amma in sun ce wai mutum shi yake yin abinsa da kansa, ai sun tuɓe wa Allah ikonsa kenan. Su kuma jabariya suka ce duk abin da mutum ya yi ba komai ciki, Allah ne ya yi. Wato Allah shi ne yake yin komai. In kai mai kyau ma Allah ne, in kai mummuna ma Allah ne. Wannan su kuma san Allah ba, domin inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, ba su da ilimi, ba su da ilimi. Ubangiji wa amruhu yughayiru al irada iz amma amru ta'atin ibada, umurninsa shine shari'arsa, wato shari'arsa gwamnatinsa.
Wato yadda ya ga dama kuma yake yi cikin nasa sha'ani. Sha'aninsa daban, shari'arsa daban. Sha'aninsa komi baya saba wa Allah, komi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, komi yana cikin biyayya wa Allah, kullum komi. Wannan shine sha'anin Allah. Amma shari'arsa ga abu mai kyau ya ce a yi, ga abu mai muni ya ce a bari. In kai mai kyau ga abin da za a baka in baka bata shi ba, in kai mai muni ga yadda za a saka maka in baka tuba ba. Kuma wannan shine shari'arsa. In kai mummuna ka tuba ya yafe maka, wannan shine shari'ar Allah. Amma komai a cikin ikon Allah yake tafiya, ba mai saba masa ta wajensa, sai da ta wajen shari'arsa ake saba wa shari'ar. Kamar dai in ka saba da wani babban ma'aikacin gwamnati ko shugaban gwamnatin gaba ɗaya, zaka iya gane wannan. Maganar da zaka yi da shi daban, yadda gwamnati take tafiyar da harkoki kuma daban. Wanda kake yi da shi ba zai hana na tsarin gwamnati ba, wanda yake na tsarin gwamnati ba zai hana nasa na kansa ba. Shi Allah gaba ki ɗaya yadda ya ga dama haka komai ke tafiya. Duk abin da ka gani a duniyar nan to haka Allah ya ga dama. In ga kafiri haka Allah ya ga dama, in ga munafiki haka Allah ya ga dama, in ga musulmi haka Allah ya ga dama, in ga zalimi komi yadda ka kanshin nan haka Allah ya ga dama. Amma kuma yadda ka ji ana karantawa, in kai kaza sakamakon ka kaza, in kai kaza sakamakon, to shine ainihin abin da ya shimfiɗa bayansa na hikimarsa na shari'a. Wa ma tasha'una illa ya sha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Mashi'a da hikima kenan. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra wa in taku hasanatun, Allah ba zai zalunci bayinsa ba ko da gurgudun ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatun, in ma aka samu bawan Allah ya aikata aiki mai kyau, kana ta zama ta ma kenan ba ta bukatar labari. Taku hasanatun yudha'ifha, sai Allah ya ninninka ta ta yawa, guda ɗin a mai da ita 10, a mai da ita 700, a mai da ita miliyan 2, a mai da ita ma ba iyaka, guda ɗaya ce ko dama. Wa in taku hasanatun yudha'ifha wa yuti min ladunhu ajran azima. Bayan nan kuma sai ya ba da wani irin lada mai girman da ba san iyakan girmansa ba daga gare shi. Watakila wannan ko lillazina ahsanul husni wa ziyada, ko halartar fadan Allah shine wannan babban lada wanda yafi aljanna daɗi. Allah ya sa da mu.
آمين. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يا لمري زي زما يا رسول الله, ka gaya wa al'ummarka ya lamari zai zama. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin, ranan tashin kiyama wanda Allah ya ba su alheri suka yi alherin suka zo suka ɓata shi, ko kuma wanda suka yi shi ba dan Allah ba ya ba su arziki suka tafiyar da shi ba dan Allah ba, dan riya ba ruwansu da Allah, da waɗanda kuma suka Allah ya ba su suka yi rowa, da kuma wanda suka yi saboda Allah ɗin, yaya ka gani ran tashin kiyama yadda abin zai zama? Ranar tashin kiyama Allah zai tada dukkan bayinsa. Rannan za a tada dukkan bayin Allah, annabawa da al'ummatansu, yau mana ɗokun la'una sun bi imamihim, ko waɗanne annaba da al'ummarsu. To a zauna shekara 50,000, rana a dawo da ita kusa da mutane. Amma a lokacin akwai mutanen da Allah ya lissafa su, annabi ya faɗa cewa ba za su je rana ba wajen mutane iri bakwai, sab'atu yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. A cikin lissafi an sa samari waɗanda suka tashi tun tashin su ba ruwansu da sabon Allah har suka girma suka zarce da haka. An lissafa sarakuna musulmi masu adalci, an lissafa mutum mai tsoron Allah wanda in ya tuna Allah shi kadai sai zubar da hawaye, an lissafa mutumin da yake yawan sadaka, yake yawan kyauta, wanda har hannun hagunsa ba san iyakan abin da dama take bayarwa ba. An lissafa mutumin da mace mai kyau ta neme shi lalata yace yana jin tsoron Allah. An lissafa wanda zuciyarsa take rataye da masallaci saboda kulawa da lokacin sallah. An lissafa mutanen da suke son junansu saboda Allah. To waɗannan Allah zai ajiye su ranar lahira a cikin inuwan al'arshi, ba za su je filin kiyama wurin da za a sha wannan wahala ba. Shekara 50,000 ana tsaye.
Ba wanda ya isa ce komai. Ana shi la yatakallamuna illa man zila rahmanu wa qala sawaba, ba wanda ya isa ya magana. To sannan sai a shirya malamai su tashi su tafi neman ceto, a je wajen wannan annabi ya faɗi kaza, a je wajen annabi Adam ya ce kaza, a je wajen annabi Nuhu ya ce kaza, a je wajen annabi Ibrahim ya ce kaza, a je wajen annabi Musa, a je wajen annabi Isa. Sai annabi ya ce kai, a je wajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To rannan an je wajen annabi Muhammad sai ya sujada, in ya sujada sai to an sallai mutane, sai dai wanda aikin sa ya riƙe shi. To shike sai ai ta kawo su kelai ana awo, ai ta awo. To sai mu ne al'umma manzo Allah za mu yi shaida wa al'ummatai da manzanninsu, mu karanta kissoshi duk yadda abin ya gudana. In mutane kafirai sun yi musu, sai mu faɗi cewa yadda abu ya gudana, don mun san labaran da suka gudana tsakanin annaba da al'ummatansu. To in wayancan kafirai sun ce ba su yarda ba, sai a ce to a nemo wanda zai mana shaida. Sai a nemo annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya mana shaida, ya ce abin da muka faɗa gaskiya ne. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida. Fa kayfa idza jina min kulli ummatin bi shahidin. Ina ranan da muka tayar da kowace al'umma da wanda zai mata shaida, annabinta kenan. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, in ji annabi Isa. Wajina bika ala haula'i shahida. Rannan kai kuma za mu kawo ka kai wa waɗannan mutane shaida. Allah yana nuna mu ne, kai wa waɗannan mutane shaida. Mu Allah yake nuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wata rana ya faɗa wa Abdullah bin Mas'ud, ya ce ka karanta min Qur'ani in ji. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce ya Rasulullahi, ai kai ka koya mini Alqur'ani, kai aka saukar maka Alqur'ani, ya za ka ce in karanta maka Alqur'ani ka je? Ce ina so in ji Alqur'ani a wajen wani ya karanta mini in ji. Ibn Mas'ud ya ce sai na so makaratu daga cikin suratul Nisa'i, da na iso wannan aya, ya mana kullum wajina bika ala haula'i shahida wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wajina bika ala haula'i shahida. Yace sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka, yana zubar da hawaye. Sai da na duba na gane, sai na bari, sallallahu alaihi wasallam. Wato shi abin da yake jama'a, abubuwa da suka aikata, ka san babban mutum ko a duniya bai so a ce ga jama'a sun yi laifi. To kuma akwai waɗanda suka yi laifi din, shi kuma isansa a wurin Allah, duk abin da Allah ya ce wa Allah, Allah zai masa, saboda ku wala sawfa yu'tika rabbuka fatardi. Shi yana kiyaye ikon Allah kuma yana tausayin mutane. Bil mu'minina raufur rahim. Gashi yana tausayin mu, mu ko ba abin da mu aikata mai muni. Saboda haka ne yake kukan jin tausayin mu, sallallahu alaihi wasallam. Wajina bika ala haula shahida yawma idhin.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تستوي بهم الأرض ولا يكتمون حديثا. Rannan babbar rana ce ya Rasulullah, babbar rana ce. Yawmaizin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula. Rannan ne fa rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimin. Allazina kafaru, waɗannan kafirai waɗanda suke saɓon manzon Allah, wannan babban manzo bai ce wa asauka ba, don saboda ya masa kirari ya ce wa asawar rasula. Bai ce kafaru wa asauka ba, a'a, kamar yadda yake gaya wa annabi Nuhu yana fa in asauka, ko yake gaya masa wani fa in asauka, kafaru wa asawar rasula. Waɗannan kafirai da suka saba maka ya Rasulullah, babban manzo, kafaru wa asawar rasula law tasawwe bihim al-ardu. Rannan kowannensu yana gurin ina ma tun ran da aka shafe ƙasa a kansa a kabari bai sake tashi ba, ko kuma ina ma yau ɗin nan a tona kabari a shafe shi saboda abin da ya gani, ko kuma a'a, in an tara dabbobi sun rama abin da suka yi wa junansu, dabbobi akan tashe su su rama abin da suka yi wa junansu. Saniya mai ƙaho ta tunkuyi mara ƙaho, ba ta da ƙaho ba ta rama ba, rannan sai a sa mata ƙaho ta rama. Wanda ta taka wata su rama, in sun gama ramawa da junansu sai a shafe su a ce shikenan ku zama ƙasa ku dabbobi. In kafiri ya zama haka an iso kansa sai ce ya wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri ya ce ina ma ni ma dabba ne a maida ni ƙasa. Rannan fa yawaddu allazina kafaru asaw rasula Law tasawwe bihim al-ardu, ina ma da za a shafe su a daidaita su da ƙasa. Wala yaktumuna Allah hadisa, sai sun yi gurin ina ma ba su ɓoye wa Allah magana ba, domin za su ɓoye wa Allah magana rannan sai in Allah ya yi gafara wa mutane, ya ce ba zai yi wa mushrikai gafara ba, duk kafiri Allah ba zai masa gafara ba, ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To sai kafirai su yi shawara su ce mu faɗa wa Allah mu ba mushrikai ba ne, wallahi rabbina ma kunna mushrikin, wallahi mu nan ba mushrikai ba ne. Sai Allah ya ce a ƙaryar za ku zo ku yi mini a nan ma, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Sai Allah ya sa a kulle bakunan, a kulle bakunan, ce ƙarya za ku yi a nan lahira ma za ku zo ku yi mana ƙarya ku ce ba ku taɓa yin tsafi ba. A kulle bakuna ce to hannu ya yi magana, ƙafafuwa su yi magana, fatar jiki ta yi magana. Yawma na ada alaihim hatta za ma jawa shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juludum bima kanu ya'malun wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Sai kuma dukkan jiki yayi shaida duk abubuwan da ya aikata, ga sunan a littafinsa, ga sunan wurare sun ba da shaida, ga shi ya ce ba haka ba, an kulle bakin da yake ce ba haka ba, ga jikinsa duk ya ce haka ne, haka ne. To an sake ya ce to ga shi ke shaida ta tabbata kansa, sai ya komo yana zagin hannunsa, yana zagin kafarsa, yana zagin fatar jikinsa, don menene ni na ɓoye don kar mu je wuta, sannan kuka tona mana asiri. Sai jiki ya ce wa harshe, a duniya Allah ya baka ikon magana, mu muna shiru, yau kuma mu ne Allah ya ba dama mu yi magana, kai kai shiru, dole ne mu faɗi gaskiya.
Allahu akbar.
Kiyaye.
Allahu akbar.
Yawma yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tasawwi bihim al-ardu wa la yaktumuna Allah hadisa. Anan a lahira wurare ne daban-daban. Akwai wurin da za a mai da su umyan wa bukuman wa summa. A mai da su makafi ba sa gani, a mai da su kurame ba sa ji, a mai da su baibayi ba sa magana. Kasan ko da mutum ya shekara 50 ne a duniya ya ga halaye daban-daban, balle rana ɗaya ka tsaya shekara 50,000, wani irin hali ne baka gani ba. Saboda haka Qur'ani zaka ji wani wuri an ce wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Za mu tashe suna makafi, suna kurame, suna baibayi. Wani wuri kuma zaka ji an ce wara'al mujrimuna nara fa zannu annahum waqi'uha wa lam yajidu anha masrifa. Kafirai sun ga wuta sun tabbata za su shiga a ciki, sun tabbata ba makawa za a sa su a ciki. To kaga nan umyan ido ya buɗe kenan sun gani. Wajen magana kuma law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'iri fa atarafu bi dhanbihim. Me yasa annabawa sun yi wa'azi, malamai sun yi bayani, kuka ɗauko wannan muguwar hanya, yanzu ga ku ba abin da ya saura sai ku faɗa wuta kawai, ba ku da hankali ne? Ce na law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Da muna da ji irin na kirki da hankali irin na kirki, ina za mu zo wannan bakin wuta wannan? To kaga nan fa atarafu bi zambihim, sun yi magana. To kaga umyan wa bukuman wa summan a nan ta tashi. To asmi bihim wa absir yawma yatunana, ba wanda ya fi su ji da gani ran da za su zo filin kiyama. To wannan duka filayen ne daban-daban, lokatai daban-daban, wani lokaci a ba su dama su yi magana, wani lokaci a kulle bakin, wani lokaci a buɗe ido su gani, wani lokaci a kulle idon. Saboda haka ba wai Qur'ani yake warware juna ba, halayen ne daban-daban. Wajina bika ala haula shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tasawwi bihim al-ardu wala yaktumuna Allah haditha.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكاري حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم.
حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. Wannan aya tare da waɗansu abubuwa daga cikinta mansukhai ne, amma tana ƙunshe da hukunce-hukunce wajen 45 abin da mai ahkamul Qur'ani ya rubuta daban-daban, mas'aloli na hukunce-hukunce 45, in ma za a bi da dukka ne sun fi 45. Ayar tana cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukari, ya ku mu'minai la taqrabu salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. A lokacin da ba haramta shan giya gaba ɗaya ba, lokacin da aka yi bigiya cewa min samaratin nakhili wala anabi tattakhiduna min sakaran wa rizqan hasanan, an yi bigiya ana samun kuɗi da giya, ba haramta ba. Sai sahabbai suka dubi halin giya. Sai na Abubakar tun da yake bai taɓa shan giya ba, sai na Umaru shi yana daga cikin masu sha, amma ya ce wannan wata ran sai an hana mu don ba zai dace da addinin mu ba. Mutum da hankalinsa ya zama mahaukaci ɗin nan, da mutuncinsa ya zama wawa dabba ɗin nan, ba zai dace da addinin mu ba. Wata ran sai ka ji an haramta. Sai suka ce to ai dai ba a haramta ba. Kazan sai aka kai tambaya, yas'alunaka lil khamri wal maisir qul fiha ismun kabirun wa nafi'un lin nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Aka kai tambaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sha'anin giya da caca, sai aka ba da amsa cewa lalle suna da amfani, don mutum a caca zai samu kuɗi ba wahala, a giya kuma mutum zai mance bakan ciki ya ji daɗi ya huta da damuwa, amma kuma babban zunubi na tare da shan giya da caca. To shikenan sai waɗansu suka lura da babban zunubin, waɗansu suka tun da yake Allah bai hana ba, suka ya Allah ma ce tana da amfani, bari ya riƙa sha. To ana nan ana sha ɗin, rannan sai aka yi biki a gidan Abdurrahman ibn Aufin. Da aka yi biki aka yi abinci aka sha giya aka bugu, magariba ta yi sai suka gabatar da liman, kuma limamin Sayyidina Ali ne.
Allahu akbar.
Ya karanta Fatiha, ya karanta kuliya, duk wurin lala ɗin nan bai faɗa ba. Qul ya ayyuhal kafiruna a'budu ma ta'budun antum abiduna ma a'budu ana abidu ma a'budu. Allah ce a ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata antum sukari. Daga yau kada mutum ya kuskure ya sallah yana cikin mayin giya. Daga yau na hana. Daga yau kada mutum ya kuskure yana cikin mayin giya ya kusaci sallah. La taqrabu salata, kar ku kusaci sallah wa antum sukari, lokacin da kuke cikin maye. To da aka yi wannan sai suka zamo masu shan giya din, da safe in sun gama sallar safe sai su sha su koshi kamun azhar ta sake su, da dare bayan sallar isha su sha su koshi kamun sallar safiya ta sake su. Har aka sake wani bikin aka sha giyar aka bugu, da aka bugu sai aka tuna waƙoƙin jahiliya, sai abin ya zama faɗa, ana duka, ana dukan juna da muƙamuƙi, aka faffasa wa juna jiki, sai jini jina jina aka je ga manzo Allah. Da aka je za a mai da magana sai wani daga cikin zai ce hal antum illa bidul labi, hal antum illa bidul labi, dukkan ku nan bayan ubana ne. Annabi yana wurin fa. Ce dukan ku nan bayan ubana ne, dukan ku nan bayan ubana, hal antum illa bidul labi. To rannan ne aka soke gaba ɗaya, kace to ga yau kam ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Suka ce intahaina, intahaina, intahaina. To daga nan aka haramta giya har abada.
Allahu akbar.
To ita giya Allah ya la'anci mutane akan giya, mutane da yawa. Kuma giya idan mutum ya sha giya ya bugu, duk abin da ya faɗa za a rubuta masa. In ya ce ya saki matarsa uku, ya tabbata a mazhabar Malikiya, amma Shafi'iyya da Hambaliya sun dubi waɗansu abubuwa. Sayyidina Usmanu ya ce mashayin giya ya yi hauka ne, wanda yake da hauka ba a Ba a lura da abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa. Amma Sayyidina Umaru yana bin sa da hukunci, shi mashayin giya. Saboda haka Imam Malik ya ɗauki hanya ta wajen Sayyidina Umaru ɗin nan. To ta ɓangaren Sayyidina Usmanu, ranan da mutumin nan ya zo Ma'izu ya ce, ya Rasulullahi, kai mini haddi, na yi zina. Annabi ya kau da kai. Ya sake komawa ya gaya masa, ya Rasulullah, ka tsarkake ni, na yi zina. Annabi ya kau da kai. Sai da aka yi sau huɗu. Sai kana da hankali ko? Ya ce ina da hankali ya Rasulullah. Ce kai, ku sansana bakinsa ko ya sha giya ne. Aka sansana bakinsa ba ji giya ba, aka ce ai bai sha giya ba ya Rasulullah. To daga nan suka ce kenan ashe manzo Allah yana nufin da ya sha giya ashe da ya sallame sai aikin giya ne.
Na'am.
To saboda wannan ne ta wajen Sayyidina Usmanu da wasu mazhabobi, in mutum ya sha giya ko ya ce ya saki matarsa bata saku ba, ko ya ce ya kyauta da gidansa da dukiyarsa bai kyautan bai sha ba, amma a Malikiya duk abin da yayi. To a nisanci harkar giya, nisanci harkar giya, nisanci harkar giya. Giya ba ta da kyau, ba ta da kyau. Wata rana sahabbai suna muzakara akan sha'anin giya. Sai wani ya ce kisan kai ya fi muni, wani ya ce zina ya fi muni, wani ya ce kaza ya fi muni, kowa ya faɗi nasa. Sai wani ya ce gara dai sauƙi dama dama dai akan giyar. Sai wani ya ce ni ko na taɓa jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana zamanin Bani Isra'ila wani abidi wanda ya ibada shekara 70 ya zo gari zai sai wani abu, ya shigo kantin wata mace, to sai ya ɗauke mata hankali, ta ji ba za ta iya haƙuri ba sai ta kwanta da shi. Sai ta kulle kantin, ta ce sai ya mata lalata. Ya ce shi abidi ne baya yin wannan, sai ai baka isa ba. Sai ya ce mun dinga kokuwa ko sai mun kashe yaron nan. Ce ah, ni da na ƙi yin zina na yi kisan kai. Ce to shi ke yanzu abin da za a yi, ga giyan nan ka sha. To ya ce shi ya fi sauƙi, zina dai ba zan yi ba, kisan kai ba zan yi ba, tun da ke ta rufe ƙofa ta na rasa yadda zan yi fita, bari in sha giyar. To sai ya sha giyar, da ya sha giya sai hankali ya kwance, sai ya fada ta da zina. Suna yi, yaro ya dame su, ya ɗauki yaro ya bugar da shi ya kashe. To ka gani ummul khaba'is kenan ta jawo dukkan abubuwan da ake yi. La taqrabu salata antum sukari. Kuma har yanzu duk wanda jarraban nan take kansa bai bar shan giyan ba amma musulmi ne, to lokacin da yake da giyar a kansa ya bar sallah, sai ya ji hankalinsa ya dawo sannan ya koma ya sallah. Ha kuma wanda yake cikin gigitan bacci bai sa abin da yake ba, kar ya kusa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in bacci ya kama kana sallah ka daina kai baccinka, domin zaka je zaka yi istighfari ka zagi kanka. Wannan kenan. La taqrabu salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna, sai mutum ya san abin da yake faɗa. Wala junuban, la taqrabu salata, la taqrab, kuma har yanzu kada ku kusaci sallah in kuna cikin janaba sai kun yi wanka. Kar ku kusaci kar ku shiga masallaci sai kun yi wanka. Wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna. Wala junuban illa abiri sabilin, kar ku kusaci sallah sai kun yi wankan janaba. Kar ku shiga masallaci sai kun yi wankan janaba. Illa abiri sabilin, mai janaba ba zai shiga masallaci ba sai dai in ya zame masa hanya, ba ta inda zai biya samo ruwan wanka sai ya bi ta cikin masallaci, to ya biya wuce.
Na'am.
Haka kuma illa abiri sabilin, nan hukunce hukuncen sun haɗu ne a nan. Saboda haka ne waɗansu suka fahimta suka ce taimama ba ta yiwuwa a zaman gida sai abiri sabilin, sai matafiyi. To aka ce to ai matafiyi in ya samu ruwa ba yadda ya taimama ba, shi ma sai ya alwala kamar mazaunin gida. Saboda haka ana nufin masallaci ne kada shiga ciki in ana da janaba sai an yi wanka, sai dai mai wucewa ta cikin masallacin zai yanke hanya ya wuce. Ha kuma in mutum ya rasa ruwa ya yi taimama ko a zaman gida a wajen fahimtan ɓangare ɗaya, a fahimtan wani ɓangaren kuma sai a wurin tafiya. Illa abiri sabilin hatta tagtasilu. To haka dai hukuncin yake. Mutumin da yake da janaba ba zai shiga masallaci ba sai yayi wanka, sai dai in zai wuce ne ya ɗauko ruwa. Illa abiri sabilin. Mutumin da yake da janaba ba zai karanta Qur'ani ba sai yayi wanka.
Amma mace mai haila ba ta shiga masallaci, ba ta karanta Qur'ani in za ta shafa, amma in tilawa ce za ta yi, ko sauka nawa za ta yi, tana da hailarta, amma ban da janaba. Janaba kan ba a yarda mutum ya karanta Qur'ani ba, ko da ba tabawa ba. Ba zai karanta ba sai ya yi wanka. Illa abiri sabilin hatta tagtasilu, sai kun yi wanka daga janaba za ku yi sallah, sai kun yi wanka daga janaba za ku shiga masallaci, sai dai mai ƙetare hanya. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi, in ko mutum ba shi da lafiya, ba zai taɓa ruwa ba, ba zai iya wankan janaba ba, ko ba zai iya alwala ba. Wannan aya tana da bambanci da ayar Ma'ida. Wannan an ce ita tana shigar da mai janaba ne yadda zai yi taimama, amma waccar ta Ma'ida mai alwala ne in ya rasa ruwa yadda zai yi taimama. Saboda haka waccar ta sauka ne a wani wuri da ake kiransa Sulsul. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Muraisi. Wannan yaƙi da hadisul ifki ya faru, da suka zo suka sauka wani wuri saboda faɗan da samarin Lansaru da Muhajirai suka yi, Annabi ya ce a tashi a bar wurin ma gaba ɗaya, wuri akwai shedanci. Aka yi tafiya, aka yi tafiya, aka gaji, aka zo aka sauka wani wuri. To lokacin sallah yayi ba ruwa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune yana bacci, matarsa Aisha yana bacci akan kafafuwanta, an rasa ruwa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci, sai babanta ya zo yana mata faɗa, yana zungurinta, kin zo kin tsare mutane, kin zo kin tsare mutane a wurin da ba ruwa, ga lokacin sallah yayi. Alhali ta ce abun wuyanta ya bata ne, Annabi ya sa mutum biyu su tafi nema. Aka tafi aka yi nema ba a samu har manzo Allah ya bacci din. Ya zo shi baban yana faɗa, yana faɗa, yana mata faɗa. To shikenan sai aka tashi, da aka tashi Allah ce to daga yau ma in an rasa ruwa a yi taimama a yi sallah. Sahabbai suka zo suka yi mata jinjina, suka ce albarkacin ki mun samu yau ko ba ruwa za mu yi sallah, ba don albarkacin ki ba na za mu samu wannan. Ma haza bi awwali khairikum ya ala Abi Bakrin, ba farkon alherin ku kenan ba mutanen Abubakar, dama gidanku gidan alheri ne, yau kin jawo mana mu yi sallah ko ba ruwa mu bugi ƙasa. To wannan wancan ayar daban ce, wannan kuma daban.
Na'am.
Wannan ta taimama mai janaba ne, wancan ko ta taimama mai alwala ne. Au ala safarin, da kuma abun mamaki da aka nema abun wuyan aka rasa, sai da aka yi taimama aka yi sallah za a tashi, da aka bugi raƙumi ya tashi sai aka ga abun wuyan ƙarƙashin raƙumi. Dama a nuna girmanta ne a wurin Allah, Allah ya saukar da ga annabinsa yana nan ana saukar masa da wahayi, amma ba gaya masa ga kyallen yana ƙarƙashin raƙumi ba, don dai a zartar da wannan hukunci.
Akramakallah.
Aw ala safarin, ko kuna kan tafiya kuka rasa ruwa sai ku yi taimama ku yi sallah, ko taimaman janaba ne ko taimaman alwala ne. Aw ja ahadun minkum min ghaidi, ko wani ku ya je bayan gari ya dawo bai samu ruwan alwala ba, to sai ku yi taimama dai ku yi sallah. Aw lamastumun nisaa, ko kun shafi juna da mata, falam tajidu ma'an. Wannan duka ana nuna hukunce-hukuncen taimama ne da abubuwan da suke karya alwala.
Na'am.
A nan an lissafa abubuwan da suke karya alwala kenan. Idan mutum ya yi kashi, alwalarsa ta warware.
Na'am.
Idan mutum ya yi fitsari, alwalarsa ta warware.
Na'am.
In mutum ya shafi juna da mace, alwalarsa ta warware. To lamastum a nan, lamastum a nan an yi amfani da luga. Shafi'iyya suka ce ta kowace hanya in mutum ya shafi mace alwalarsa ta warware. Malikiya suka ce in mutum ya shafi mace da nufin ya ji daɗi to alwalarsa ta warware, ko da buge hannun ta yi bai ji daɗin ba, alwalarsa ta warware.
Na'am.
Amma Hanafiya sun ce don ka shafi mace ko ina ka shafa alwalarka ba ta warwarewa. Haka kuma wajen shafan zakari, alwala tana warwarewa a wurin Malikawa balle Shafi'awa, amma su Hanafiyawa suka ce yadda za ka shafi kunnenka alwala ba ta warware ba, haka ma in ka shafi zakarinka alwala ba ta warware ba.
Allahu akbar.
Su Hanafiyawa. Ma hiya illa bid'atun minka, ai yankin naman jikinka ne ita ma, wato shi zakarin ma.
To wannan hukunce-hukuncen abubuwa da suke warware alwala kenan aka kawo nan domin suna tafiya tare da taimama din.
Na'am.
Aw jaa ahadun minkum min gha'idi aw lamastumun nisaa. Wata rana wani ya zo mana fatawa a cikin haramin Makka, ya ce ni Shafi'i ne, gashi a cikin ɗawafi na sha gwagwarmaya da shafa mata a wurin ɗawafi, gashi kuma an yi kiran sallah za a yi sallan isha'i, yaya zan yi? Sai muka ce a wannan mas'alar kai taƙalidi da Abu Hanifa, kai sallar ka, alwalarka tana nan. A cikin wannan mas'alar ka ce ka koma Hanafiya, kai sallar ka, alwalarka tana nan.
Na'am.
To amma da akan Shafi'iyya ne, tunda ya gogayya da mata wajen ɗawafi, babu alwala kenan, sai ya koma ya sake. Kaga yin samun mazhabobi ya zama rahama kenan, ikhtilaful a'immati rahmatul lil ummati.
Na'am.
Fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ku nufi ƙasa, ku shafi ƙasa, ku yi taimama. Shafan ƙasa ɗin a wajen Shafi'iyya suka ce sai dai ka shafa ƙasa wani abu ya kama hannunka. Mu ko Malikawa, ko da magurji mai santsin nan ka shafa kai taimama da shi, ka san dai abin da zai saura hannunka, to taimama ta yi, domin yana bayan ƙasa ne. Duk abin da ya bayyana a bayan ƙasa, in ba ganye ne ko ciyawa ba, inda ana kiran abun ƙasa, to ko koya ce ko zarnihi ne ko kwal ne, ko inda shi ne ƙasar wurin, ko duwatsu ne ko menene, shi za ka shafa ka yi taimama. Fatayammamu sa'idan ɗayiban, kuma bugu biyu za a yi, lilwajhi wal kaffain, a buga a shafi fiska, a shafi hannaye, sannan a sake buga a shafi zira'i. Fatayammamu sa'idan ɗayiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Wajen taimamar, famsahu, ku shafi, bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fiska da hannaye. Fiska da an san tsakanin fiska da an san tsawon fiska daga inda goshi, inda gashin kai yayi iyaka ɗin nan zuwa ƙarshen gemu, shine tsawon fiska. Faɗin fiska ko tsakanin kunne da kunne. To wa aidikum, hannaye fa a nan ina ne ake nufi? Domin hannu, wuyan hannu hannu ne, daga hannu, daga kan yatsu zuwa gwiwar hannu hannu ne, daga kan yatsu har zuwa hamata hannu ne. To wanne ake nufi a nan? To Malikawa muka ɗauki cewa shafan wuyan hannu shine farilla. Sai Shafi'awa suka ce ina muka samu wannan hukunci? Muka ce hukunci a Ubangiji ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, barawo da barauniya ku yanke hannayenku. Sai muka annabi ya yanki wuyan hannu, bai yanke dukkan hannu ko gwiwar hannu ba, kuma bai iyaka ba, faqta'u aydiyahuma ya ce.
Na'am.
To sai Shafi'awa suka ce a'a, ai ita taimama magajiyar alwala ce, yadda alwala gwiwar hannu ake kaiwa, an isu da wancan ne, saboda haka ba a dawo da kalmar a nan ba. Sai muka ce musu a'a, alwala wata ibada ce daban mai zaman kanta, in ba a same ta ba ake yin taimama, wata ibada ce mai zaman kanta daban. Inda magajiya ce ta alwala, me zai hana a ɗebi ƙasa a shafa wa kai, a ɗebi ƙasa a shafa wa kunne, a ɗebi ƙasa a shafa wa ƙafa?
Hakika.
Saboda haka kowace da zamanta. Sai ahlul zahiri suka ce a'a, mu ku tsaya ku yi ta jayayyar ku, mu dai tunda Allah ya ce a shafi hannu tun daga masomin hannu sai mun gano iyakar hannu.
Akramakallah.
Sukan shafa har hamata suke kaiwa. To Malikawa wuyan hannu, Shafi'awa gwiwar hannu, ahlul zahiri har hamata. Suka ce tunda Allah bai faɗi iyaka, su sun san iyakan hannu. Famsahu wujuhakum wa aydikum, ku shafi fiskokinku da hannayenku. Inna Allah, sani Allah, kana haka yake, lam yazal muttasifen bizalika. Kana kaza da larabci, in an ce kana, kana kaza, wannan da shugaban kasa ne, to wato yanzu ba shi ba ne kenan. Wannan da minista ne, to yanzu ba minista ba ne kenan. To haka yake da larabci, kana amiran.
Na'am.
Wannan da sarki ne, amma shi Allah in an ce kana afuwan ghafura, haka yake dama, kuma lam yazal har abada, kuma haka yake.
Na'am.
Lam yazal muttasifen bizalika.
Haka yake afuwan mai sauwaƙe lamari ne, ghafuran mai yin gafara ne. Saboda haka ya kawo mana shari'a mai sauƙi. In baka samu ruwa ba ko ka same shi yana da tsada zai cinye maka guziri, ka yi taimama, ko baka da lafiya ka yi taimama, ko ba za ka iya yin alwalar ba ka yi taimama, duk dai saboda sauƙin da ya kawo a cikin addininsa. Yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin ku da alheri da sauƙi ne a cikin addininsa, bai so ya tsananta muku.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفي بالله وليا وكفي بالله نصيرا.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل والله أعلم بأعدائكم وكفي بالله وليا وكفي بالله نصيرا. يا رسول الله, tun da yake an kawo maganan tashin kiyama inda za a tara mutane kowa ya zo da halinsa da aikinsa, bari a taɓo Yahudu. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, yaya ka gani ya Rasulullahi waɗannan wanda aka ba su wani abu na sanin littafi, wani rabo na sanin littafi, utu nasiban min alkitabi yashtaruna dalalata, wanda suka kai shiriya suka sayar suka sayo bata ɗin nan su ne Yahudu da Nasara. Yashtaruna dalalata wa yuriduna an tadillu sabil, suna son ma kowa ma ya zama kafiri kamar su. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a, suna son kowane musulmi ma ya zama kafiri, saboda haka suke kawo hanyoyin rikici, su faɗi wannan, su faɗi wannan, su faɗi wannan, su faɗi wannan, su ce Muhammadu tun da ya zo garin nan bai damu da komai ba, kullum sai yawan aure. Annabin Allah kenan bai damu da komai ba sai yawan aure. Su ce Muhammadu ya ce abin da ya yanka da bakin ƙarfe a ci halal ne mai kyau ne, amma abin da Allah ya yanka da kansa haramun ne kada a ci. Ku ji irin wannan. Muhammadu ya baro ɗakin Allah, ya bar addinin Annabi Ibrahim. Maganganu dai wanda za su rikitar da jahilai. Kasan jahilai kullum abin tausayi ne, kullum su ake rikitarwa in ba su da gata. A faɗi wannan, a faɗi wannan, samu a burma su dai. Alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yashtaruna ad-dalalata, sun sayi bata, sun sai da shiriya, suna da ilimin littafi, maimakon su haɗa ilimin littafin da alqur'ani, su haɗa annabawansu da annabi Muhammadu samu riba kashi biyu, sai suka sai da abin da yake hannun nasu ma suka sayo bata. Wa yuriduna, suna nufin an tadillu sabila, kuma musulmi ku bace. Wallahu alam bi adaikum. Ai Allah ya fi ku sanin kiyayyar waɗannan mutane, Allah kadai ya fi ku sanin abin da suke ji da ku, suna ji da ku wajen kiyayya. Wa kafa billahi waliya. Ya rasulullahi, kowa ma in ya ga dama ya ƙika, ya ƙi mutanenka, Allah masoyinka ne, masoyin mutanenka ne, kuma ya isa. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Kuma kowa kar ya taimake ka, kowa kar ya taimaki mutanenka, Allah zai taimake ka, zai taimaki mutanenka, kuma ya isa. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allah ya isa mataimakin manzon Allah da mutanensa, Allah ya isa majibincin manzon Allah da mutanensa. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. Wanda yake ya samu soyayyar Allah, ya samu taimakon Allah, kowa ma ya ƙi shi mana ya riƙe taimakonsa. Allah ya isa. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira. Min alladhina hadu.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
من الذين هادوا يحرفون الكلمة عن مواضعه ويقولون سمينا وأتينا واسمع غير مسمع ورائنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمينا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Waɗanda nake nufi ɗin ka san su ya Rasulullahi, min allazina hadu, waɗansu mutane ne daga cikin Yahudawa, bai ce Yahudawa ba, saboda Yahudawa akwai malamai muminai su Abdullahi bin Salami suna nan, kuma cikin gida akwai wata, akwai uwar muminai Safiya, ba Yahudiya ce. Har ma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san Larabawa da tsakaninsu da Yahuda akwai redi. In wani abu ya faru a gidan ce, don Allah watakila ba Yahudiyan nan ce, don Allah watakila ba Yahudiyan nan ce, don Allah watakila ba Yahudiyan nan ce. Ranta yana ɓaci, ta gaya manzon Allah. Manzon Allah ce nan gaba duk wanda ta ce miki ba Yahudiyan nan, ki ce mata i haka ne, amma fa ni ta ƙarshen ce, mijina Annabi Muhammadu ne, ubana Haruna ne, dan uwan ubana Annabi Musa ne.
Allah.
Lalle ni ba Yahude ce, amma fa ta ƙarshen ce, mijina Annabi Muhammadu ne, babana Annabi Harunu ne, baffana Annabi Musa ne. Kenan magana ta kare. Min allazina hadu, waɗansu daga cikin Yahudawa fa, ba ce Yahudawa duka ba, saboda ga sahabban Yahudawa ga kuma cikin gida akwai wata.
Na'am.
Min allazina hadu, daga cikin Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, akwai masu karkatar da kalmomin Allah su kauda su ba kamar yadda Allah ya ajiye ba.
Na'am.
To, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya karɓa mana ibadunmu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Oya, akwai minti 3.
Bayan gaisuwa ta da fatan alheri, Allah saka maka da alheri bisa taimakon addinin musulunci da kake yi. Ni ce dai ne mafarki na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma na gan shi a siffan bakin mutum ne. Da gari ya waye sai na ga wani malami, sai shi malamin ya ce zunubi na ne ya fi lada na yawa. Sai tambayar ta biyu. Tambayar ta biyu shine
ganin manzo Allah sallallahu kowa ya ga manzo Allah cikin mafarki zai gan shi insha Allah. Wannan albishir ne, kuma dan mutum ya ga manzon Allah bai gan shi ba larabe ba wani abu, ba wani abu.
Mafarkin da biyu shine tace mijin take aure yanzu, tare suka yi bautan ƙasa da shi mijin, amma kafin su yi aure sun zauna da mijin wani irin zama wanda ba shi kenan ba.
Kar su faɗa wa kowa abin da ya faru tsakanin su wanda ba shi da kyau.
Eh, amma ta ce ta je gida ta yi jini 3 kafin a ɗaura musu aure. To za ka ɗaura musu aure, ki tambayan yaya auren yake yanzu?
Auren yana nan, Allah ya fi.
Zuwa ga takarda zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri, Allah saka maka da alheri bisa taimakon addinin musulunci. Bayan haka tambaya ta shine, shin ya tun da aka ce ya halatta mutum ya aure ahlul kitabi, ba yahudiya ko ba nasariya, to shin a masallaci ne za a daura auren ko a coci ko kuma ina ka daura auren yayi?
An ce dole ne sai an daura aure a masallaci, in ba daura a masallaci ba bai yi ba?
Na'am.
In kai za ka aura, ai za su yarda da sharaɗinka, in sun baka kan ka gama musu duk nasu gaba ɗaya, kai kuma sauran naka.
Na'am.
Su nasu faɗi abin da ake musu, in an musu sai ka jawo matar, kai kuma ka zo kai naka.
Kuma ya ce yaya a matsayin auren da ka ɗaura a kotu?
Yayi, in dai ba wani abin da ya hana.
Sai kuma tambaya ta uku, ina cewa kamar yadda kai bayani akan maganar rabon gado, to gurin da ake yake cewa aure a maganar rabon gado wanda ake bugawa 12, 24, idan mai rubu da mai tumuni da mai sulusi kashi ɗaya.
Ya nemi askari, ka ce masa ya nemi askari.
To ya kalli askari malam kajin Shehu.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mana gafara, Allah ji mu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.